من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Your Excellency, the Governor of Katsina State, my friend and brother, Malam Dikko Umar Radda, PhD, Speaker of the House of Assembly of Katsina State, my brother, Right Honorable Nasiru Yahaya, Grand Kadi of Katsina State here with us, Dr. Muhammad Ibrahim Abubakar, other senior government officials here present with us, our respected ulama, Professor Muhammad Mansur Ibrahim, MNI, ɗan masanin Sokoto, kuma no later abin da zai abin da na gani a rubuce. Sannan malami a Ɗan Fodiyo University. Na biyu, Fadilatu Sheikh kuma Komanda Muhammad Ibrahim Daurawa, wanda kwanaki kaɗan Jami'ar Ɗan Fodiyo ta karrama shi da honorary doctoral degree. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka a karmakalla. Da Dr. Jabir Sani Mai Hula, kwamishina da ke kula da harkokin addini a jihar Katsina, a jihar Sokoto, da sauran abokanan tafiya na kamar Professor Ahmad Adamu, shi dan gida ne a nan jiha. Manya-manyan malamai da ke wannan taro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 1 ga wata ko 30 ga wata? Yau muna 1 ga watan Rabi'u Thani, hijira shekara ta 1445. Muna masu farawa da yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan taro don mu yi magana akan yadda za a kyautata karatu na tsangaya ko na almajiranci a jihar Katsina da kuma a Najeriya gaba ɗaya. Wannan taro muna roƙon Allah ta'ala ya masa albarka. A Gwamna Dikko Umar Radda da ya shirya wannan taro, shi ma Allah ta'ala ya masa albarka. Duk yadda nake da ƙarancin lokaci, idan gayyata ta zo daga Katsina State ban taba cewa a'a ba. A wannan tafiya sanda na tsaye da wasu harkoki manya-manya guda uku don na samu kaina a wannan wuri. Ran Juma'a muna tare da shi, zan ba da uzuri, ya ce a'a, shi ma zai zo, malam sai dai ka zo. Yana faɗan haka sai na amince, sai na kira ɗaya daga cikin abokanan aiki na ce a yi da da sauran ayyuka, insha Allah ta'ala zan zo. Alaƙa ta da Malam Dikko gwamna ta fi shekara 30. Yana karanta agric economics na computer science, amma dai kusan kullum mukan haɗu a masallaci akalla sau huɗu a kowace rana tare da shi. So nakan ɗauki idan ya nasara a mulki kamar nasarar mu ne duka, don ɗaya ne daga cikin mu. Kuma wannan ita ce yan uwantaka: idan ɗayan ku aka ɗora masa nauyi, wajibi ku ɗauka nasararsa taku ne, kasawarsa taku ne. Shi yasa ya zama duk abin da na gani zan ba da gudumawa don ya yi nasara a mulki, babu dare babu rana, Allah shi ne shaida, a shirye nake da ci gaba da ba da gudumawa. But so far so good. Your Excellency, we are proud of what you have been doing. Muna roƙon Allah ta'ala ya tallafa maka, kurakuran Allah ya baka ikon gyarawa, ayyukanka na ƙwarai Allah ya sa a mizanin ayyuka na ƙwarai. A na farko, magana akan karatun tsangaya ko karatun allo ko karatun almajiranci.
Mun ji ɗaya daga cikin wanda ya fara gabatarwa a nan, Professor Umar Alkali daga University of Maiduguri Faculty of Law, ya fito da bayanai da dama da suke da muhimmanci akan abin da ya shafi karatu na tsangaya ko karatun almajiri ko kuma almajiri system. Wannan system yana da matukar muhimmanci don alhamdulillah ni ɗaya ne daga cikin jama'ar da suka bi wannan tsari ɗin. Na je ni makarantar allo ta farko tun ban kai shekara 5 da haihuwa ba aka kai ni makarantar allo. Kuma har ga Allah, sanda na yi shekaru a makarantar allo wanda ba zai gaza akalla shekara 4 ba gabanin ma mu shiga karatun boko ko abin da ya kama da haka. Don haka sanda muka yi sauka a karatun allo, don haka duk abin da ya shafi karatun allo ji nake ya shafe ni kai tsaye, don albarka na abubuwa da dama da muka yi a cikin a rayuwa. Da izinin Allah, wannan tsarin karatu yana cikin abin da ya tallafa mana har muka kai zuwa ga wannan mataki. Gaba na biyu, kamar da muka sani, me ya kawo yawan magana akan karatun allo? Abin da ya kawo yawan magana akan karatu a Najeriya na allo, akwai lokacin da arewacin Najeriya, musamman a garuruwan musulmai, babu wani system na karatu da aka sani. Bayan wannan kuma na ilimi, sai a shiga cikin karatun zaure. Akwai karatun zaure da ake na takardu, akwai kuma karatun Kanem Borno. Muna cewa system ɗin ya fi shekara 1300 ana yin sa, don Ƙur'ani ya shigo ɓangaren Kanem Borno a magana mafi inganci bayan wafatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ƙasa da shekara 50 ilimin Ƙur'ani ya iso wannan ɓangare na Najeriya, ɓangare na Kanem Borno, a magana mafi inganci ta hannun Uqbatu ibn Nafi radiyallahu anhu. A duk waɗannan shekaru da aka yi ana karanta Ƙur'ani a ƙasar mu, kuma shine ilimin da aka riƙe fiye da kowanne a waɗancan lokuta ɗin, wanda muna fatan har a yanzu ya zama ya fi kowanne, don ga musulmi na ƙwarai babu ilimin da ya kai Ƙur'ani. Dukkan wani ilimi a duniya zai zo ne bayan Ƙur'ani, amma Ƙur'ani shine number one a wurin dukkan musulmi, musamman wanda yake na ƙwarai. A garuruwa da dama irin jihar Kano da makamantansu, karatun Ƙur'ani ya fi shekara 700 ana yi, tun lokacin sarakuna irin su Muhammadu Rumfa da makamantansu. Su haka wani tsari ne da yake da daɗe, kuma Allah Ta'ala ya sanya albarka a cikinsa, saboda mafiya yawan wanda suka yi karatu na Ƙur'ani ta hanyar allo ko tsangaya, a mafiya yawan lokaci haddansu da tilawan ta fi ƙarfi, ta fi zama mai nagarta haddace wanda suka yi, tare da cewa wanda suka yi na zamani ma muna roƙon Allah ya ƙara wa karatunsu albarka. Gaba na gaba, communities ɗinmu muna ba wa Ƙur'ani daraja saboda hadisi da aka kira ɗazu, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, hadisi na 527 a Bukhari. Ga ayoyi da dama a Qur'ani: inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira, kabir da yake Isra'i aya ta 9. A tsangaya, a tsangaya ne haddan Qur'ani, kuma akalla na zauna tsangaya sun kai guda uku daban-daban don karanta Qur'ani da kuma haddansa. Akwai abubuwa da dama na albarka da mutum ya koya a wannan zama na an yi karatu a tsarin, kuma an kwatanta yin wata makaranta mai kama da wannan tsari. Bisa ga presentation na ɗan uwa Professor Umar Alkali, zan yi magana akan wasu misalai guda uku, wato models. Duk abin da yake buƙatar practical solution, to framework bai cika amfani ba, saboda mostly framework is theoretical, amma model kuma shine wani tsari da an riga an yi implementing dinsa, kuma implementation a wasu ƙasashe masu kama da irin namu. Shi yasa mostly akan samu failure a framework, saboda it's more theoretical. Theory, sai ka zo implementation sai a samu matsala. Amma an ka ɗauko model, usually an yi deploying ɗinsa bayan development, sannan an yi implementing ɗinsa successfully. Zan ba da misalai guda uku a ciki, sai da ba da recommendations kamar yadda wakili na UNICEF ya buƙaci cewa a ba da shawarwari wanda suke masu ma'ana. Na farko daga ciki shine ƙasar Sudan. Na ziyarci ƙasar Sudan a karo na ƙarshe, zan ce kamar shekara 3 da suka wuce, shine zuwa na na ƙarshe. Ɗabi'a ta mafiya yawa in naje irin waɗannan ƙasashe, nakan ziyarci irin waɗannan makarantu na Ƙur'ani Don mutum ya ga ababen da ke kama da namu da kuma yadda za mu kai wani abu mu yi improving akan abin da muke da shi. In akwai abin da na ga mu muke yi da ya fi nasu kuma, sai ka yi engaging shugabannin makarantun, kai ma ka gaya musu. Kamar yadda na gani akwai tsarin da muke yi wanda na ba su shawarar ya dace ku yi kaza da kaza, su kuma a nasu na ga akwai abin koyi. Misali, a ƙasar Sudan, ita ma ƙasa ce da ke kusa da namu, kuma muna da al'amura da dama da ke kama da juna a arewacin Najeriya. Balma da yawa daga cikin 'yan Sudan 'yan Najeriya ne da suka yada zango lokacin aikin hajji da ake zuwa da kafa, ba su dawo ba har a yanzu. Shi yasa akwai Hausawa da yawa, akwai Fulani da yawa da sauran ƙabilu da suke tafiya aikin hajji. A ƙasar Sudan suna da tsari sunansa Khalwa. Khalwa a ƙasar Sudan tsari ne na karatun Ƙur'ani na kaman tsangaya da muke da shi a nan Najeriya. Daga cikin manyan makarantun da suke da shi a can wanda na samu, akwai kaman Alkhalawi Wadul Fadl, akwai Sheikh Taha Institute misali, akwai Omdurman Academy. Duka waɗannan tsari ne na makarantu guda uku da suke kama da tsarin tsangaya irin namu a nan Najeriya. Da suka tuwa shine kamar shekara 100 haka da 13, ƙasar Sudan sai ta tafi ƙasar Egypt, don a da a tarihi Sudan da Egypt kamar ƙasa ne ɗaya. Sai suka ɗauko wani tsari na Azhar Institute of Primary, Secondary and Tertiary Institutions. Wannan tsari ne na ɗaukan makarantun allo a ba su kulawa ta inda in mutum ya kammala, lokaci kaɗan yake buƙata ya samu formal education. A wannan tsari na Alkhalwa da suke da shi a Sudan, gudumawa na iyaye. Na biyu, akwai zakka, in an ba da zakka ana taimaka makarantun haddan Ƙur'ani. Na uku, akwai philanthropist, mawadata masu taimako, ana encouraging ɗinsu su riƙa ba da gudumawa a makarantun Ƙur'ani. Na huɗu, akwai government intervention, shine kuɗi da hukuma take bayarwa daga lokaci zuwa lokaci don a samu intervention. Na biyar, makarantun hukuma tana tallafa musu su buɗe manyan gonaki na zamani da har sukan iya yin noman rani da damuna, tunda suna da ruwa da ya bi cikin ƙasa. Wannan noman da suke na zamani, hukuma na tallafa musu, sai a samu kuɗin shiga. Ɗaliban da ke karatu a makarantar, wasu awoyi sai su aka koya musu sana'a. Wasu kafintoci ne, wasu teloli ne, wasu ɗinkin hula suke yi, wasu gini ake koya musu, wasu rufin kwano ake koya musu, wasu fenti suke koya. Kamar yanzu sana'a na zamani a ce akwai renewable energy irin solar installation, gyaran smartphone haka misali, gyaran kwamfuta, irin waɗannan sana'o'i. Sai ya zama akwai wuraren da ake attaching ɗinsu, suna zuwa suna koyan sana'a ko da kamar sau biyu ne a sati a ranar da babu karatu. Baya ga wannan, hukuma sai ta zo ta taimaka wa manyan waɗannan makarantu da gini. A ginin akwai hostel na kwanan ɗalibai, akwai classes, akwai ɗan ƙaramin clinic na kula da lafiyar almajirai. Sannan na huɗu, akwai ɗakin cin abinci, sannan akwai masallaci wurin sallah da suke taruwa su yi sallah. So sai suka yi wannan tsari da idan ɗalibi ya kammala haddan Ƙur'ani, ya kammala, ya koyi sana'a. Na biyu, ƙarƙashin Azhar Institute of Primary, Secondary and Tertiary Institutions, ƙarƙashin wannan sai aka yi developing curriculum. Wannan curriculum da aka yi developing din, sai zama yaro yana kammalawa zai shiga cikin wani system na shekara 1 ko 2. Daga ya kammala sai ya yi kaman WAEC ko NECO. Yana kammala wannan sai a kai shi university ya yi karatu take. Duk abin da yake shekara 1 ko 2 ya kammala, shi kenan sai ya yi wannan. Na farko, ya samu certificate na mahaddacin Ƙur'ani ne. Sannan na biyu, ya yi shekara 1 ko 2 ya rubuta WAEC ko NECO bisa ga wannan system din, sannan sai ya wuce jami'a. Wanda ya kammala haddan Ƙur'ani da wuri, shekara 10 ko 11, wannan sai a mai da shi ya shiga secondary ta wannan tsarin har sai ya kammala ya tafi jami'a. Kaga na farko ya samu Ƙur'ani, na biyu ya koyi sana'a dalilin zamansa a wurin, na uku ya zama manomi, sannan na huɗu an ba shi formal education ta inda yanzu zai tafi makaranta ya yi karatu. Kaga wannan a wannan hali ba a tsammanin sa da kaskantar da kai. Amma mu yanzu a Najeriya babban damuwan shi ne ba fa karatun Qur'ani ake ki ba. Karatun Qur'ani kowa a cikinmu yana tunƙaho da shi. Duk karatun da muka yi, number one a wurinmu shi ne karatun Qur'ani.
Kowane karatu bayan Qur'ani ne, kuma wannan ita ce abin da muka yi imani da shi a zukata. Amma damuwar shine yaya za a sa ɗaliban da ke Qur'ani su zauna su yi karatun Qur'ani ba sai sun yi barace-barace ba. Ai shine maganar ko? Kuma ta yaya za a kange su ba sai an gurɓata tarbiyyarsu da ke cikin shiga cikin society ba? Abin takaici, wannan topic ɗin da yake mu a Najeriya mun fi gogewa wajen magana akan aiki. Sama da shekara 65 marigayi Sa'adu Zungur ya yi magana akan daga cikin manya-manyan matsalolin Northern Nigeria shine akwai bara da 'ya'yanmu suke yi. Tun daga waƙinsa na farko, "Matuƙar a Arewa da karuwai, 'yan daudu da su da magajiya da samari masu ruwan kuɗi", sai ya ce matuƙar 'ya'yanmu suna bara titi da loko-lokon Najeriya, cikin birane da ƙauyuka, suna cewa ana babu mu samu abun miya. Wannan sama da shekara 65 Sa'adu Zungur ke cewa daga cikin manya-manyan matsalolin arewacin Najeriya shine akwai bara, akwai karuwanci da makamantansu. Da ya kammala sai ce in ba mu gyara ba za mu zauna mu yi ta nadama. Ya ce mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya, dariyar ku takan zan kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. Gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya. Ƙarya ne mai launi bakwai, ga fari da baƙi, ga rawaya, ga kore, ga kuma algashi, toka-toka da jasun garbaya. Sama da shekara 65 abin da ya faɗa, ya ce in ba mu gyara ba za mu yi ta nadama. Har yanzu a cikin ke yi. Duk wani social vices ko insecurity, tunanin kowa sai tunanin to an bar yara suna bara babu sana'a. Kuma abin da ya faɗa yanzu shine ya kawo mana fitinu da dama da muke ta fama da su. Babu wanda ke kin karatun Qur'ani. Dukkan albarkar rayuwa a cikin Qur'ani ake samu da izinin Allah. Amma kuma ba daidai ba ne wanda ya je karatun Qur'ani a bashi ya zama yana yawo yana roƙo, ta nan kuma a koya masa munanan ayyuka. Don haka dukkan intervention da za a yi na taimako yana da kyau a yi, amma kar a raba yara da Qur'ani. Wannan Qur'anin wajibi ne mu kiyaye shi, mu tabbatar sun koye shi. Dukkan rayuwar da babu Qur'ani an yi asara a cikinta, babu kokonto akan wannan. Wannan shine a taƙaice. Akwai model na biyu, shine kamar na Mauritania. Mauritania na je ƙasar akalla kamar sau huɗu, hatta this year January ina can. Na ziyarci makarantu da dama nasu na Qur'ani lokacin da muka yi African Peace Forum, wanda taron hatta shugaban ƙasar da shi duka aka yi, kuma gayyatarsa ne muka amsa muka je wannan ƙasa ɗin. A Mauritania sunan tsarinsu sunansa Maharaza. Har zuwa 1960, shine shekarar da aka ba su yancin kai, shekara da muka samu da Najeriya. Shi kadai ne system na education da aka sani a ƙasar. Karatun allo har zuwa 1960 babu wani hanyar karatu a duk ƙasar sai shi. Wannan Maharaza ita ta samar da manya-manyan alƙalai a ƙasar. Wannan tsarin ya samar da malamai da suke karantar da Arabic, Qur'an, Islamic studies, suka yi ta yawo ƙasashe da dama. Ta wannan tsarin aka sa Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an. Daga wannan system na Maharaza ne, don tafiyarsa aikin hajji ta Najeriya ya biyo har Jos ya tsaya ya.